الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaman magodiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu dama haɗewa a wannan masallaci na Bangazi, wanda yau muna ran Litinin 12 ga watan Safar, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. A daidai wannan lokacin, 'yan uwa, zan yi bayani da kuma daɗin nasiha karo na biyu zuwa ga babban malami, abokin tafiya, Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, akan wasu maganganu da ya yi a yau. Kafin komi, 'yan uwa, abinda nake so in faɗakar da mu da shi na farko, kar ku samu kanku cikin damuwa da takura yayin da aka samu sa'in sa tsakankanin 'yan uwa Ahlus Sunna lokacin da ake so a cimma wata gaskiya. Saɓani kusan dole ne a same shi a cikin al'umma Annabi. To idan aka samu saɓani tsakankanin Ahlus Sunna akan wasu matsaloli, to hakan kai ya zamanto yana ƙuntata ma mutane ko yana sa suna damuwa. Don yin raddi ko mai da martani tsakankanin Ahlus Sunna wasu wasu zai iya kasancewa ma dole a wasu lokuta, saboda duk mai da'awa, mai kira, mai yin wa'azi zai iya kuskurewa, zai iya yin ba daidai ba, zai faɗin wata mas'ala da ta saba ma Ƙur'ani da hadisi. Idan aka ce a yi shiru don girmansa ko don ganin ƙimarsa ko don ganin ana tare da shi a yi mujamala, wannan yaudara al'umma ce kuma cin amana ne. Sai dai yana da kyau a biyo hanyoyi masu kyau wurin faɗakarwa tsakankanin Ahlus Sunna wasu wasu, don akwai ihtirami da girmamawa tsakankaninsu. Ina fata mun gane, akwai ihtirami da girmamawa tsakankaninsu. Kai koma ba Ahlus Sunna ba, idan wata mas'ala ta haɗa ka da shi da ka fahimci cewa ba yi daidai ba a cikin wannan mas'ala, to za ka masa raddi, amma kar ka aibata sa ko ka zage sa ko ka faɗa wasu kalmomin da ba su dace da shi ba. Faɗi gaskiya, bayyana abin da ke gaskiya, bayyana kuskuren shi don al'umma su amfanu, saboda ƙiman addini da matsayinsa ta fi mas'ala kowa da kowa. Ina fatan mun gane, addini saman kowa yake, addini saman komai yake. Shi yasa kenan kar mutum ya damu idan ya ga Ahlus Sunna na ma dan uwansa Ahlus Sunna raddi. Dama ke ba da hakan, kuma saɓani yakan iya kawo haka. Sai dai kamar da na gaya muku ne, akan bi hanyoyi masu kyau. Ka girmama ɗan uwanka Ahlus Sunna, ka ga kalmomi masu kyau game da shi, sannan ka bayyana abin da kake ƙudurin cewa ya faɗa na kuskure. Ina fata mun gane. Na daga cikin hanyoyi masu kyau da ya kamata a ce mutum ya biyo lokacin da yake so ya ma ɗan uwan shi Ahlus Sunna raddi ko ya bayyana wani abin da ɗan uwansa ya na kuskure. Na farko, in ya iya saduwa da shi tsakankanin su su biyu, sirrance bayyana masa, hakan ya fi. Ina fata mun gane. Dan da idan za ka je wurin ɗan uwanka ku tattauna kan wata matsalar da kake ga yayi ba daidai ba tsakankaninka da shi ba tare da ta fito a hili ba, mai yiwa ku fahimci juna, ya gano kuskurensa, Ko ya ganar da kai cewa kai ne baka fahimci matsalar ba. To kaga a wannan lokacin cikin ku biyu kowa sai ya biyo hanyar ya za a yi a gyara wannan matsala. In shi ne ya yi kuskure, kuskuren ya yaɗa a cikin al'umma, idan aka bi ta ƙasa aka yi bayani a sirrance tsakaninka da shi har ya gane, kai iqna'in shi, ya fahimci cewa ya kuskure, da ka maida masa raddi a fili, gwamma shi ya zo ya gwada kuskurensa ya bayyana ga abin da ke daidai. Ina fatan mun gane. To amma a ce a yi shiru, a ƙyale, kar a damu, ɗan uwa ne, tare ake, wannan cin amana ne kuma yaudara ce. Ina fatan mun gane. Yau in muka kasance haka, mai bambancin mu da sufaye kenan? Menene bambancin mu da masu ganin cewa a haɗu kawai a wuri guda a tafa ma juna asiri? Wannan yaudara ce, yaudara ce. Kamar yadda wasu ke cewa nattafiq fi ma ittafaqna alaihi wa ya'dhuru ba'duna ba'dan fi ma ikhtalafna fihi. Wannan yaudara ce. Mu yi ittifaki cikin abin da muka yi ittifaki a kai, shashen mu ya ma shashe uzuri idan muka samu saɓani. Wannan yaudara ce. Abin da ke daidai, mu yi ittifaki cikin abin da muka yi ittifaki a kansa, sannan shashen mu ya ma shashe nasiha lokacin da muka samu saɓani. Wannan shine daidai. Da haka kenan yin raddi wajibi ne a wasu lokuta don bayyana gaskiya. Ina fatan mun gane. Saɓanin 'yan bid'a, ganin girman mutum ko ganin darajar shi da ƙimarsa, sai ya ƙarya sai a shiru a ƙyale. Ya ma Allah da manzan shi ƙarya sai a shiru a ƙyale sa don ana ganin girmansa. Kaga an fifita maslaharsa akan addini, wanda kuma addinu aula minan nasu jami'an. Addini ya fi komai da kowa. Ina fatan mun gane. Shi yasa dole ne a yi nasiha wa juna wa juna. Mun samu cece ku ce tsakankani na da Malam Yusuf Musa Asadu Sunna akan mas'ala abin da ke faruwa a nan ƙasar Nijar. Tun daga kudeta da aka yi juyin mulki ya zuwa yanzu. Karan farko an samu 'yan uwa daga cikin malaman Najeriya masu girma, masu kima, masu daraja daga cikin ahlus sunna, wanda dafi'in abin da ya sa suka yi magana akan abin da ya faru a nan ƙasar Nijar sababin yin juyin mulki, su ne da ƙamna na 'yan Nijar, kasancewa musulmi ne 'yan uwan juna. Abin da ya dami 'yan Nijar ya dame su, sai suka yi magana. Wasu sun dace da daidai, wasu sun yi kuskure, amma dafi'in abin da ya sa suka yi gaba ɗayansu wallahi dan kishi ne da ƙauna da san 'yan Nijar. To haka shi ma Malam Musa Yusuf ya yi haka ne don ƙauna ta 'yan Nijar. Karan farko ya fito cikin waɗanda suka fito, ya yi wasu maganganu wanda ya gina su ne akan fahimtar sashe ko wasu labarai da sukan isa gare shi. Wanda karan farko yana ganin cewa akwai haɗin kai tsakankanin ƙasar Faransa da wasu da aka haɗa kai da su a nan aka yi ma Bazoum kudeta don ganin cewa yana ƙulla adawa da Faransa. Na kwanakin baya ga wasu kalmomin da idan mutum ya shurare su sai ga kamar yana adawa da Faransa ne. Ya ce za mu yanke 'yan alaƙar da ta yi saura tsakankaninmu da Faransa game da abin da ya shafi kuɗi. Ya yi batun za a canza sefa a yi amfani da naira, kasancewa muna kusa da Najeriya da alaƙa mu da Najeriya da makamantansu. To wasu sai suka yi zaton haka, na daga cikin wanda suka yi zaton hakan suka gina matsalar su akan hakan shi Malam Musa Yusuf Asadu Sunna. Sai dinga gayan maganganu maganganu maganganun da ya sa ni na kiresa ta ƙasa tsakankanina da shi, na nuna masa ga ƙadiyya yadda take gwalgwadon yadda muke ganinta ko yadda labari ke iso mana, saɓanin yadda ya fahimce ta da makamantansu. Kuma abin da ya sa nan masa magana shine an kire ni daga Tawa da wasu 'yan uwa daban-daban da suke cikin jihohin Nijar, Akan cewa Malam Musa Yusuf ya yawaita magana akan matsalar da ta shafi kudetan Nijar, kuma ya yi sauri cikin yin hukunci duk da baya da haƙiƙanin sanin abin da ke faruwa. Dan an samu wasu ɗaiɗaiku daga cikin guard da suka kira wani babban malami Tawa, suka ce in suna da kusanci da shi su yi magana, so da abin da yake ba sa jin daɗin shi, so da abu ne da yake wanda baya da hujja a kai, da za a tsare sa da ba zai iya ba kansa kariya ba. Suka kire ni suka ce kai kana da alaƙa da shi, ya za a yi ba za ka masa magana ba? Sai na ce to ba matsala. Muka yi magana da shi, na kwatanta masa gashi gashi ga ma abin da aka faɗa game da kai, na cewa da nan kake da za a iya tsare ka, ka iya kare kanka in ka iya, da hujjoji kan abin da kake faɗa. Muka yi muka yi, ya faɗa in faɗa, ya faɗa in faɗa, duk da bai bani haɗin kai da 100% ba, yana nan dai kan ra'ayinsa. Sai na ce mishi to an yi shawara za a yi bayani har za a yi raddi a kanka, kuma na san da raddin, kuma an nemi haɗin kai na cikin yin haka. Sai ce baya ganin laifi ne a yi raddi, ba matsala ba ne ba. Shi dai abin da yake so ga duk wanda zai masa raddi ya yi ƙoƙarin haɗo maganganun da ya faɗa duka, ya shurare su, sai ya gina raddinsa akan maganganun da ya yi. Ya ce baya ganin matsala ce wannan. Shi dai in za a mai raddi da a kiyaye duk abin da ya faɗa, kuma ya ƙoƙarin faɗin abin da ke daidai cikin abin da ya faɗa. Shi kenan na barsa. Bayan kwana biyu na samu wani labarin da nake ganin cewa yana da ƙwari, yana da alamar gaskiya, sai in tura masa saƙo. Shi ma in ya ji wani labari sai ya turo mini, tsakankani da shi muna turayya. Daga baya shi da kansa ya ce mani, Malam Ibn Hazm, abun nan da kuke faɗa yanzu na gano haka nan ne. Dan labari ma ya iso mana an tsara kaza, an tsara kaza da kaza kafin wannan kudeta, kuma na ga haka nan ne. Na ce mishi to kaga abin da dama nake faɗa maka. Magana ta tsaya. To bayan kwana biyu kuma sai ya ci gaba da yin maganganu akan matsala. Ya ce kaza ya faru, an yi kaza, an yi kaza, kamar yadda kuka ji yana faɗa, wanda shine sababan da ya sa na maida masa martani kai tsaye. Na ga wannan maganar ne saboda wasu wanda ba su san me ke faruwa ba, ganin suka yi kawai na fito ne na yi magana ba tare da wani abu ya faɗi magana, a iya masa raddi matuƙar za a iya kiyaye abin da ya faɗa kuma a yi adalci cikin abin da ya faɗa. To shi yasa nan maida masa wannan nasihan na tura masa ta ɗan uwa da ɗan uwa akan ababen da suke faruwa, wanda ni nake ganin cewa yin hakan a gare shi bai kamata ba. Galibin abin da ya faɗa a yau, idan ka tattara su mafi yawa, yana ba kansa kariya ne na cewa fa baya daga cikin wanda suke ƙoƙarin tada matsaloli ko tada me ake cewa fitintunu a ƙasar Nijar, baya cikin haka nan, kuma ba haka banin gurinsa. Ya kore ma kansa haka, ya ce abin da yake faɗa ko kuma shi kan ba zai kasance ba na sababin tada harziki da matsaloli a cikin ƙasar Nijar. Wanda shi kuma akwai wani abin da bai gane ba har yanzu. Dama na faɗa na ce ba zai gane ba, kuma yana da wahala ya gane. An yi kudeta Nijar, ko an sabke jagora na da, soja sun hambare shi, sun kame mulki, sun hai. Abu ne sananne a shari'a, abu ne sananne wurin malaman sunna, na daga cikin hanyoyin samun mulki kwatarsa da ƙarfi. Ina fata an gane. Kwatarsa da mi? Da ƙarfi. Duk wanda ƙwaci mulki da ƙarfi ya zamna kan kujerar mulki, To wannan mutumin shi za a maɗa'a, shi za a mabiyayya, ba don komai ba, don kiyaye zaman lafiya da samun kwanciyar hankali a cikin ƙasa. Don idan aka ce ai na fito na fito da shi kuma a ƙwata a maida ma na farko, abin da ake gudu zai faru. Ko ba haka ba? Zai faru. To shi yasa malamai suka ce sai a haƙura da shi, a masa ɗa'a, a masa biyayya, matuƙar bai sa mutane su saba ma Allah. To tun da haka ya faru, ni na sani, kai ka sani cewa duk wanda aka ƙwace ma mulki ba zai so a ƙwace mashi mulki ba, ko zai so? Masoyansa da mabiyansa ba za su so hakan ba, ko za su so? Yana da dangi, yana da makusanta, yana da 'yan siyasarsa, ko yana da masoyansa, za su so a ƙwace masa mulki? Ba za su so ba. To an riga an ƙwace. Wa'anda suka ƙwace musu mulki soja ne, makamai gare su, ƙarfi gare su, kuma sun haɗe kan wuri guda. Duk mai hankali a wannan lokacin da ke fata ƙasansa ta zamna lafiya, me ya kamata ya yi? Na farko ya yi haƙuri shi wanda ya asara abin, an zalunce sa ko ya yi haƙuri. Na biyu, mabiyansa a lallashe su su yi haƙuri kahin zuwa wani lokaci don ƙasa ta samu aminci da zaman lafiya. Shi ne fa kawai fa. To amma irin shi yadda Malam Musa ya fito, an zalunci Bazoum, ba a masa ba daidai ba, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Dama shi bai so hakan ba, mabiyansa ba su so hakan ba, masoyansa ba sa jin daɗi. Wai shin zai daɗa musu samun hutu ne ko zai ƙara harzuka su ne su samu damuwa da baƙin ciki? Eh? Damuwa za su daɗa samu, baƙin cikinsu zai daɗu akan baƙin cikinsu sakamakon irin maganganun da yake faɗa. Wanda a iya samun wani wawa ko wani wanda bai san me zai faru ba, ya ce ya iya ɗaukar hukunci da hannu ko makamantan haka, wanda zai iya sababar da matsala ko rashin kwanciyar hankali a ƙasa. Kenan mutum musiba ta same shi, me kamata a masa? A lallashe sa, a ba sa haƙuri akan musibar da ta shafe sa, ya yi haƙuri kuma. Amma a dinga zano matsalolin da aka masa da zaluncin da aka masa, kama kana harzuka sani, kama kana zaburar da shi ne, kana tahridin sa ne cewa yana da wani haƙƙin da ya kamata a basa kuma ya kwato haƙƙin nan nasa. Ko ka faɗa ko baka faɗa ba, ko ka so ko baka so ba, magana ka saƙonta kenan, ko da ko gaskiya ka faɗa. Ko da ko gaskiya ka faɗa. Kenan maganar ka abin da muke Nura da ita kai Malam Musa ita ce za ta daɗa ma matsala matsala. A wannan shirin ka shi yafi alkhairi a wannan lokacin. In ko har akwai abin da za ka faɗa, mafi abin da ya fi ka lallashe shi, ka lallashe mabiyansa da masoyansa. Wallahi tallahi mu da kanmu nan ba wai muna ƙinsa ba ne, muna ƙin shakhsiyarsa ba ne, ba wai muna so ba ne ba, dama hakan ya faru. Me fa'idar mu ciki? Me za mu samu a ciki? Me za mu samu a ciki? To ya riga ya faru, kenan dole mafita ce za a nema. Babban mafita ko mu samu haɗin kai ƙasarmu ta zama na lafiya. Shi ne kawai, mu samu haɗin kai ƙasarmu ta zama na lafiya. Ya ce tun da aka yi kudeta ƙasa ta rabu biyu, ‘yan ƙasa suka rabu biyu tsakanin masoyansa da masoyan wanda suka yi kudeta. A iya faɗa haka ta wani nau'i, amma idan ka kalli ‘yan ƙasa gaba ɗayansu za ka ga kamar babu ɓangaren guda ne.
Za ka ga kamar shi bai da masoya ne, tare da cewa yana da su. Za ka ga kamar baya da mabiya ne, tare da cewa yana da su. Amma idan ka biyanin sai ka ga kamar masoyan wanda ya kwaci mulkin ne gaba ɗaya. To mu shine muke hange, mun san suna jin raɗaɗi, mun san suna jin ciwo, mun san shi ma yana jin raɗaɗi, mun san yana jin ciwo, amma haɗin kanmu da zai kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya shi ya fi sama da samun buƙatun wanda aka amshe ma buƙatunsu. Shi ne kawai muke son mu nuna mutane. Amma faɗakka a kan cewa an zalunci Bazoum, baya da wuta, baya da cikakken kulawa da makamantansu, wallahi kamar har zuƙa mabiyansa ne da masoyansa akan cewa su yi wani abu, ko da baka faɗa ba, ko da ba haka ba ne niyyar taka, ko da ba haka ba ne niyyar naka. Ina laifin ma ka faɗi magana min babin nasiha da jan hankalin mutane? Tunda yin nasiha da jan hankali ya fi ka dinga yin hukunci, kana fitowa ƙarar kana nuna an yi zalunci. Ka iya cewa ya kamata a ce ya samu kulawa, ya kamata a ce sun masa kaza, sun masa kaza, sun masa kaza. A jefa shine shugaba, yau ya rasa wannan, bai kamata ba ku mu'amalance shi mummunan mu'amala. Amma ya iya cewa don me mu ba mu faɗa ba, sai mu ce mishi mu akwai da dalilai da sababban da suka sa muka yi shiru. Na farko, shugaban ECOWAS Bola Ahmad Tinubu a Najeriya ya turo wakilai, wanda wakilan nan akwai manya-manyan malaman ahlus sunna da suka zo daga Najeriya zuwa Nijar, suka tattamna da malamanmu na nan Nijar, aka haɗu da su, aka tattamna da shugaban da ya ƙwaci mulki, suka yi fira don neman maslaha. To wannan sai muka ga mu ya ishe mu, ba sai mun yi magana ba. Kuma ya kamata kai ma wannan ya ishe ka, ya kamata ya ishe ka. Da abin ya faru ba an yi ta zuwa a yi sulhu ba, suka ƙi su karɓi wanda aka turo sulhu. An turo tsohon shugaba Abdulsalam da shi da sarkin mai ake cewa musulmi, suka zo tare, ba a karɓe su ba. Wakiliyar Amurka ta zo nan, ba a karɓe ta ba. Amma sai aka karɓi manya-manyan malamai shahararru wanda suka zo nan Nijar. Daga cikinsu akwai Balalau, Malam Balalau, shugaban ƙungiyar Izala, akwai Kabiru Gombe, akwai Malam Mansur da makamantansu, in ban manta ba, watakila har da Gero ma in ban manta ba. Sun zo nan kuma aka karɓe su, aka tattamna da shugaba akan samun maslaha akan abin da ya faru tsakankanin wanda suka kwaci mulki da Bazoum kin da kuma abin da ECOWAS take so. Kuma aka ce tattaunawa ta ba da natija. Sakamakon wannan tattaunawa, shugaban da ya kwaci mulki ya buɗe hanyar tattaunawa da duk wanda za a turowa, wanda da ya rufe take. To kai irin waga tawaga da ta zo, na san zuwanta ya fi muhimmanci so dubu sama da wa'azin da Malam Musa Yusuf Asad Sunna yake so nawa. Tunda an ga natija, an ga sakamako, kuma har yanzu suna kan wannan tsarin na ƙoƙarin samun sasanci mai kyau tsakankanin abin da ya faru tsakankanin tsohon shugaba da wannan sojojin. Sai muka ga mu 'yan Nijar da mu almajirai da makamantanmu, waɗanga sun wadace mu. Tsakankanin malaman Nijar da Najeriya sun wadace mu, za su iya isar da abin da ba za mu isar da shi. Maganganunmu a kan mimbari, maganganunmu a cikin wa'azi da zama da za mu cikin ɗaki mu yaɗa cikin yanar gizo, watakila ba zai iya biyan buƙata ba, ko ba zai isa ga kunnan wanda muke so isa gare shi ba, sama da malaman nan da suka je suka zamna da shi, suka tattauna da shi. Kai dami ba su wadace ka ba? Kana ga zantuttukan da kake yadawa da muke ganin mu a wurin mu fitina ne, sun fi malaman nan da suka zo. Kana ganin zuwa Balalo ba ta da amfani?
Kana ga su Kabiru Gombe da makamantansu da malamanmu na Nijar da suka haɗu da shugaban ƙasa suka tattauna, ba ta da wani amfani? In ko tana da wani amfani wurinka, ka ga ta kawo wani amfani, to me yasa kake wannan maganganun? Kai shiru ka ƙyale mana. In za ka faɗa, faɗi abin da ba zai kawo matsala ba. Faɗa abin da ba zai kawo matsala ba. Kuma koyin nasiha akan shugaba da makamantansu, galibin manhajin Ahlus sunna abu ne da aka hana yi, sai in dama ta kama, wadda kuma aka fuskanci a cikin wannan damar babu wata fitina da za ta daga, ba da fitina da za ta daga. Amma in ba haka ba, hanya ce rufaffa, sai wanda zai je gaba da gaba da shugaba ya gaya masa. In babu wannan damar, aka ga abin da za ka faɗa ba zai tada matsala ba, ba zai kawo fitina ba sama da yin shirinka, to wasu malamai na ganin ba laifi za ka iya tura saƙon jan hankali da nasiha akan shugaba ko da ba gabansa ba, idan aka fuskanci maganar ka ba za ta kawo hargitsi da tashin hankali. Wannan shine kawai. Wannan shine kawai. Sannan daga ƙarshe, akwai wata magana da ka faɗi da nake son ka maka gyara a cikinta, cewa kai ba ruwanka da Faransa, kuma kai ka nuna soyayya ga 'yan Nijar, ga damuwarka damuwar 'yan Nijar da abin da ke damunsu. Kana musu fata alkhairi, ƙasa ta zamna lahiya, a samu kwanciyar hankali. Yau babu wani tashin hankalin da ya damu 'yan Nijar kamar Faransa. A cikin wanga zanga-zanga dai da ake, a cikin wanga tashin hankalin da ake, duka hankalin 'yan Nijar yana wurin wa? So suke su tashi su bar musu ƙasarsu. To kai ka ce ba ruwanka da batun Faransa. To kenan abin da ya dame su ma bai dame ka ba. Bai dame ka ba. Gyara na biyu daga cikin abin da nake hangen cewa kuskure ne, bayan wanga na cewa ba ruwanka da Faransa, sai maganar cewa wai masu cewa ka yi shiru, ni duk da bana daga cikinsu 100%, akwai maganganun da na san shari'a ta yarda da su, babu laifi ka yi su, ka yi su. Masu amfani da za su kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a wannan lokacin da muke ciki, ka yi su. Ni abin da nake inkarin wasu maganganun. Ka ce to in dai baya da alaƙa da musulunci a ce maka ka bari, za ka bari. Wane ne zai raba ƙasa da musulunci? Ya ce in batun ƙasa ne kawai baya da alaƙa da musulunci, to in muka yarda da haka za ka bari. Kai kana ganin za mu iya faɗar haka da zai sa ka bari, mu ce maka baya da alaƙa da musulunci? Wannan kuskure ne kake, ka gyara. Kuskure ne. Babu wanda suka raba siyasa da musulunci sai mutanen banza. Sai mutanen banza. Siyasa haka take da musulunci. Da musulunci shi ke saita siyasar ta daidai. Wannan kuskure ne. Shi yasa dai a taƙaice kuma ina ganin wagga ita ce kalmar da za ta zamantowa ta ƙarshe tsakankani na da kai akan wannan matsala. Kamar yadda ka faɗa, mu bar waɗannan jagorori na malamai da aka turo kuma suna kan akan abin da aka turo su har yanzu, su zamanto su ne magabatan wurin kawo sasanci da ƙoƙarin kawo gyara cikin abin da ke faruwa a nan Nijar. Don sun fi mu, saboda su sun zamna da shi, sun tattamna da shi, sun koma can sun tattamna da shugaban Najeriya, sun san me ke faruwa, kuma har yau suna shige da fite wurin ƙoƙarin kawo gyara. Mu bar su da mu da ku gaba ɗaya, mu ga me Allah zai mana na kawo gyara. Mu ta addu'a kuma mu koma ga Allah, mu tuba a gare shi, ya kawo mana zaman lahiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Shi yasa muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da kyawawan sunayen shi da sifofin shi masu kamala, ya ba mu kwanciyar hankali da zaman lafiya a ƙasashenmu na musulmi gaba ɗaya. Duk wani abin da ke tashin hankali ne da fitina, ya kare musulmi da musulunci gaba ɗaya a duk inda ƙasashen musulmi suke.
Kuma ba mu mantawa da ƙasar Filistin da ke cikin tashin hankalin yaƙan Yahudawa. Yahudawa na yaƙar suna karkashe su, ya Allah ya kare su daga sharrin Yahudu, ya ba su aminci da kwanciyar hankali a cikin ƙasarsu, ya kare su daga Yahudawa, su kuma Yahudawan Allah ya karya su, Allah ya zuba musu wani bala'in da bai da magani sai halaka su gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.